Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ga Mami da ke sauraron su duk wani wainar da suke toyawa, ta ɗaga hannu sama tana godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana da mai gidanta yayi nadamar abubuwan da ya aikata har yake ƙoƙarin zuwa neman gafara wajen 'yan uwansa. Tabbas Sagira alheri ce a rayuwarsu baki ɗaya. Wani son ta marar misaltuwa ya ƙara ratsuwa, Allah Allah take taje ta ganta ciki ganinta da cikin Bashir a jikinta. Lallai Allah mai hikima ne. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Ta shigo a sanyaye, jikinta sam ba ƙwari, duk fuskarta ta sauya, da ganinsa ka san yana cikin ɗimbin nadama da na sani mara iyaka. Kaf kafet ya zauna ya lanƙwasa ƙafa, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Zainab, na zo neman gafarar ki bisa abubuwan da na yi miki na baƙance, musamman akan rashin tarbiyyar Bashir. Na san kina jurewa wulaƙancin da na yi miki har a gaban 'yan aiki. A lokacin son sa ya rufe min ido, sam bana ganin laifinsa. Na wulaƙanta ɗan uwana, na kore shi a gidan nan na jini duk dan bana son shi ya raɓi talaka. Na ƙi kai shi wajen dangina saboda bana son ya san rayuwar talauci. Na ƙi auren sa da ƴar uwarsa don ƙyamar talauci. Ɗana fita a cikin manema, nima can ƙauyen ne tushe na, sai gashi Bashir ya zaɓi ƴar ƙauye, zaɓin sa zaman ƙauyen da zaman talauci a duk dalilin son wanda na ƙi ma a dalilin son Sagira shi sangarta, a dalilin son sa na sangarta shi. A yau ne gani zaman talauci da kwanciyar hankali yafi arziki tashin hankali. Meye amfanin zama da iyaye masu irin su Fadila matuƙar baza su kula ka su mutunta ka ba bakin girman ka ba? A yau har maƙaryaci, macuci, munafuki duk Fadila ta gaya min. Ya sa hankici ya goge zufar da ke kwararo masa, sannan ya ce da Zainab, "Ina son ki yi min jagora zuwa wurin Yankari na sassanta 'yan uwana. Na san suna ganin darajar ki, za su yafe min in mun je tare, don haƙƙi na yi musu laifin rayuwata kaf ban kyautata musu ba." Tayi murmushin jin daɗi, "Ba komai yallaɓai, na yafe maka. Na san suma za su yafe maka kuma su yi murna. Allah ya karkato da hankalinka zuwa gare su. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Haƙiƙa addu'ar bata faɗi ƙasa banza. Allah ne kaɗai ya san irin addu'ar da na yi kanka. Ya amsa da sauri da "Ai shi yasa nake ƙara son ki, don Allah ki min zaɓin da macen ƙwarai." Suka yi murmushi tare. Ya kalle ta cikin ɗoki, "Gobe za mu tafi ko?" Cikin tsokana tace, "Eh, na san wannan uban zumuɗin duk na son zuwa ganin Bashir ne. Bashir da Sagira bebin da ke cikin ta ne. To ka bari gobe muje kasuwa muyi siyayya, tunda yanzu yamma ta yi, in yaso jibi sai mu tafi." Dadi yayi cikin mamaki a lokacin da ta zaro faifan da biro ta fara jero list ɗin abubuwan da za a saya. Washe gari sun ɓata lokaci kasuwa, sun jibgo kayan janjira, banda shadda da voile da atamfofi, sabulan wanka, wanki, mayukan shafawa zuwa omo, sai kayan abinci, buhu shinkafa ta tuwo da ta dafawa don macaroni, spaghetti, Maggi, sun lafto manja, man gyaɗa, tumatur, turke na gwangwani, kaya da man masha Allah sun burge kowa. Tun asuba aka shirya kayan ƙawatawa. Jeep ɗin Alhaji Mansur Malam Jallo yayi gaba da su kuma su jirgin su je su jira shi a Yola ƙarfe 10 daidai jirgin sa ya sauka. Tuni motar gida mai girman gwamna ke jiran su, wato uban gidansa Alhaji Kabiru, wanda shekara guda kenan akan kujerar mulki. An shirya musu saukar alfarma. Mami na cikin gida tare da matar gwamna, shi kuwa Alhaji Mansur sun keɓe a falon suna tattaunawa. A nan ne Dadi ya kawo masa buƙatar na son a kai musu wutar yankin da ruwan famfo. Mai girma gwamna ya nuna jin daɗin ganin yadda hankalin Alhaji Mansur ya karkata zuwa ƙauyen. A nan ya riƙa bashi shawarwari akan yadda ya kamata ya farfaɗo da Garin ya fito da shi sosai. Shi kuma yayi alƙawarin zai kai wa wuta da ruwa ba daɗewa ba. Sun daɗe suna shawarwari. Ƙarfe 2 da 'yan mintoci Malam Jallo ya iso, kai tsaye gidan gwamna shiga ya ci abinci yayi sallah ya huta. Bayan la'asar suka ɗunguma Wura Yankari. Yayana ya shigo da saurinsa baki har kunne, ya kamo hannuna zuwa cikin ɗaki. "My love," yau cikin ɗimbin farin ciki mara misaltuwa nima a take na ji murna ta mamaye ni, duk da ban san me yake sa shi cikin farin ciki ba, sai dai a yanzu duk abin da ya sami yayana baƙin ciki ya taɓa min zuciya kusan fiye ma da shi. Ina abin farin ciki ya same shi sai na ji cikin walwala da nishaɗi. Muna shiga ɗakin ya saka hannuna yana kallo na daga sama har ƙasa. "Baby na, daga yau kin daina saka ran bad, kar ya matsa min baby, kin ga yadda kika ciki ya fito kuwa?" Nayi dariya, kunya ta kama ni da na kalli yadda cikin ɗan wata 4 ya ɗan ɓulɓul yayi tutu kamar ba cikin fari ba. Cikin shagwaɓa nace wai ni abin alfahari ne ya same mu haka? Miƙo min takarda ta samu aikin koyarwa a jami'ar Port da ke cikin Jimeta. Kinga baby, mu za su cikin rufin asiri daga yanzu ko? Na fito cikin sahun ƴan kashe wando da ake cewa negro. Zan yi ɗin duk jama'a, zan riƙa zuwa weekend ne tafi Litinin da safe, kwana 4 a can, 4 a can, uku nawa kenan? Na turnuƙe fuska cikin shagwaɓa nace ni kaɗai zaka bari kenan? Wa zai riƙa kula da ni baby na? Wa zai rinƙa kula min da baby na? Ya ɗago fuskata yana kallon mamaki. Ni ya ishe ki, wai yau Sagira ce bata son ya tafiya ya barta kuma da bakinta take magana. Babyn su ya ce "Oh my love, haƙuri zamuyi, kaina ni nafi son ganina a kusa da ke, amma daurewa zayi don na san ko nace zan tafi da ke su Nana baza su yadda ba, za su ce a barki ki haihu tukunna, idan kinyi 40 sai mu tafi ko Rabi zata rinƙa taya ki kwana, ga Maniru zai taya ki hira." Duk da cewa na yi murnar samun aiki yaya, amma son rana baya so ya tafi ya barni, sai na riƙa ganin tamkar in ba na kusa da shi zai koma halayensa na balle ga ƴan matan Yola zuƙa-zuƙa. Kishi ya turnuƙe ni, ban san lokacin da hawaye ya ɓullo min ba, na faɗa gado sai kuka. A lokacin ji nake yi gara zaman mu cikin talauci akan ya koma cikin ƴan matan jami'a, ban san halin da yake ciki ba. Ya ɗago ni ya share min hawaye. "Haba baby, meye ya tsakanin haka? Ki tuna fa ci gaba ne ya same mu, za mu samu damar wadata ki da abubuwan jin daɗi bayan ɗimbin son taso cikin jin daɗi, nima na taimakawa iyayenmu tamkar yadda Ahmed yayi." Na ƙara narkewa. Gaskiya ni bana son zaman ka cikin BUK, gara ka nemi wani aikin ko da koyarwa ne a cikin sakandaren Wura Yankari ko na islamiyyar matan aure, tunda an boko a makaranta. Ya tuntsire da dariya. Kishi kike ji Sagira? Gaskiya na ji daɗi don tsananin son ki tsakanin son ne ke sawa ayi kishin mutum. Tunda haka ne ta za mu tafi, in ya so idan kin zo haihuwa sai a kawo ki gida. Yanzu zan je na nemi wani gida, ko da yake ma za a bani a gidan home, sai na zo na ɗauke ki, in ya so sai mu tafi da Rabi ta rinƙa taya ki aikin zuwa hutu haihuwa. Nayi murmushin zuwa tayi fes, amma ina zan yarda haka, akwai wasu ƴan mata su ɗauke min hankalin miji. Ta so ta ƙi jin good night, na zauna ina sauraron sa. Ɗazu da zan je karɓo admission letter ɗina a Yola na kira Mami, shine take gaya min tun last week ta turo mana kuɗi account ɗina ₦100,000 mu fara siyayyar kayan baby. Nayi saurin cewa daman Mami ta san munyi aure har ina? Yace you are na sanar da ita duk abin da ya faru ta waya inda naje Wura Nurse ko cikin Jimeta don hankalinta ya kwanta. Daga can ƙofar gida muka jiyo tsayuwar mota da horn, abin ban taɓa ji ba tunda na zo Wura Yankari. Kafin wani lokaci sai muka jiyo hayaniya a tsakar gida, ana ta lallai.
Marhabin muryar Mami na jiyo tangaɗan a kunne na. Ban tsaya bin rufe baki na rungume na ruga a guje zuwa cikin gida. Bashir ya biyo ni yana cewa na yi a hankali dai kan cinyar Mami na faɗa ina dariya. Mami na, ashe zan ganki kwana kusa. Sai hawaye ya ziraro min, na ƙanƙame ta gaba ɗaya. Na mance wai ita suruka ce a yanzu, ga jikinta ita ɗauke da shi. Jin muryar Daddy yasa na gane tare suke da shi, don ni har ga Allah ban lura da shi ba. Ƙirjina ya buga da matsananciyar ƙarfin fargaba ya kama ni, ba tsoron kar Daddy ya biyo mu ne ya raba mana auren mu da Bashir. In haka ne, yaya zan yi da shaƙuwar da muka fara yi da shi? Cikin sanyin jiki na tashi zaune na fara gaishe shi, ƙirjina na dukan uku uku, amma abin mamaki sai na ga cikin fara'a da sakin fuska yana tambaya ta yaya na ƙara ji da jikin ina dai kunya ta kama ni. Daga wajen almajirai ne ke shigo da ɗimbin abinci da ƙaton ƙaton ɗin taliya, sai Maniru da ke shigowa da turaman shadda da su atamfa. Takarkace dai Bashir ma ya fito don taya shi. Bayan komai ya lafa, Daddy da kansa ya kira mu ni da Yaya zuwa ɗakin Abba, ya riƙa ba mu haƙuri bisa abubuwan da suka faru a baya, yace kuma ya je ya roƙi Baffa ya yafe musu su sasanta. Daddy ne yasa hawaye suka riƙa zubo min shar shar. Shima kansa Daddyn yana cikin wani yanayi na jin daɗi da annashuwa, da gani kasan hankalinsa kwance yake. Na so mu shiga hira da Mami amma ba mu samu damar keɓewa ba. Ana yin sallar magariba suka koma gidan Baffa don a can za su kwana. Baffa ya riƙa jin daɗin tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, don rabon da Alhaji Mansur ya kwana a Wuro Yankari tun kafin ya shiga birnin, wato Baffa na ɗan shekara 5. Washegari da sassafe na shirya sabuwar atamfa kayan aure na, na sa buɗaɗɗen riga da zani an tattare ƙasan zanin. Kayan sun yi min kyau, na daɗe ina kwalliya, na fesa jikina da turaren mai daɗin ƙamshi wato fashion, na saka cikin tsarabar da Mami ta kawo min jiya. Nan da nan na fito rangadadau zuwa hijabi sai gidan Baffa. Baba Jummai ta fice ta bar mana ɗakin don mu sake hira muka yi sosai. Mami na nuna min tsananin farin ciki har take cewa ita yanzu bata da wata damuwa da ta rage mata a duniya, Allah ya gama biya mata buƙatarta, sauran kawai ta nemi lahirarta. Nace Mami, ina su Umma, ko sun yi aure? Tace suna can Abuja, kamar su biyo mu har kuka suka yi da za mu taho, tsabar son ganin ki da suke yi. Batun aure su kuma har an komai, Umma zata auri malamin ku Larai, Hamisu zata auri Sa'ade, kuma Kabiru wata ɗaya ya rage ayi auren, Allah yayi wa Kabiru Sa'ade rasuwa shi yasa aka ɗaga nasu. Nace Allahu akbar, yanzu Kabiru ya rasu, Allah ya ji ƙansa. Mami ta amsa amin. Na ɗan numfasa, ni kuwa Mami ba don kar na yi karambani ba da na haɗa Sa'ade da Yaya Yusuf, don wallahi kwata-kwata bai yi dacen mata ba sam. Hajara bata girmama Nana. Mami ta washe baki, ashe me zai hana har kina ganin Yusuf ɗin ba zai ƙi ba? Kin san dai Sa'ade da ba za ta ba da matsala ba, don yanzu haka ta rasa wanda zata fitar a madadin Kabiru, to gashi cikin ruwan sanyi Allah ya kawo mana masauyi. Murna ta cika ni, na san Sa'ade zata cika min burin ta gyara gidan Yaya Yusuf ba ta fara taɓewa Hajara ta fara canza masa hali. Nace amma kina ganin zata yarda ta zauna a nan Wuro Yankari? Me zai hana ki tuntuɓe ta ɗin daga ƙauyen ta je Abuja? Gashi daɗin ku zai nema musu aikin yi ko jari zai ba su. Oh, na ƙanƙame ta ina murna dama takaicin ace Yaya Yusuf ne ke ji ya gama shan wahalar yin rana. Hajara ta lallaɓa ta karɓi kuɗin, kullum tana cikin zaune biki da suna har da na ƙarya. Kwanakin su 3 a Wuro Yankari, Daddy ya saka wani tangamemen fili a bayan gari can kusa da makarantar mu, ya nemi ƴan aiki aka fara kewaya shi aikin gidan gadan-gadan ba tare da rana yaushe suna tare da Baffa da Abba suna shawarwarin kasuwancin da ya kamata ya buɗe musu wanda za su dogara da shi har ba wahalar noma abin kasuwancin ƙauye. Ana gobe za su tafi, wato ranar da suka cikin kwana 6 duk muna zaune su Nana sun jugun-jugun saboda tsananin son ko tare za su tafi da shi, gashi an shaƙu. Hafsa ma ta zo ta cikin idonta sun yi ja, mun daɗe muna hira ban kwana kafin ta tafi. Maniru ma jikinta a sanye saboda shaƙuwar su da Yaya. A lokacin ni kuma aiki Rabi gidan Yaya Yusuf ta kira mini shi a ɗakin Suka shiga nake gaya masa maganar Sa'ade, fuska fal fara'a yace, "Kina ganin zata yi zaman ƙauye, Sagira?" Nace, "Ƙwarai kuwa, insha Allahu zata zuwan Sa'ade gidanka zai kawo maka gagarumin canji, don akwai ta da natsuwa da kaifin hankali. Kaga sai a haɗa gaba ɗaya da na su Umma nan sati 4." Ya zaro ido wajen Sagira, "Kwanakin sun yi kusa, in kin san fa yanayin da nake ciki, ban yi tanadin komai ba." Nayi murmushi, "Kar ka damu, don wannan ne mun gama magana da Mami, daman farin cikin ka kawai ake jira ta bani. Na baka kaje Jimeta karɓo kuɗi a banki ka fara shirye." Ya riƙa jera godiya har ya rasa kalmar da zai yi amfani da ita wajen nuna godiyarsa. Washe gari da safe Mami da Daɗi suka zo, inda Daɗi yake cewa Abba ya tafi da mu ko, don Bashir yace da tafka ɗinsa, amma kuma akwai shirin da yake son yi a nan Wuro Yankari, zai bar shirye-shiryen a hannun Bashir, idan an gama sai su tafi, kafin nan ma an yi auren Yusuf da Sa'ade, don jiya mun sami shi da Mami a daren muna yi magana. Murna ta cika ni gidan jin cewa ba za a tafi da mu ba saboda kukan da buɗewar Mami, da ƙyar ta lallaɓe ni. Sai da suka tafi suka je kiran Baffa yake yi, ashe ya siya wani filin da za a yi masu ginin gida, don zai riƙa turo kuɗin Bashir yana karɓa don wajen aikin. Ganin sannan ya ba da rufin gidan Abba da Baffa yanzu musu ginin zamani, musamman aka nemo masu aiki tun daga Yola ga wancan aikin babban filin da aka, don haka za mu tattare mu koma gidan Dada kafin a gama gyara gidan mu, kuma kan mu manta da batun aikin koyarwa a Yola saboda hidimar kwangilar ginin da Bashir yake yi ko yaushe yana wajen masu aiki yana zama. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.